أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan fa'ida da zan yi bayani, fa'ida ce ga waɗanda suke da yara masu fama da matsala ta fitsarin kwance. Dukkan wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci 'ya'yan shi ko kuma ɗansa ko 'yarsa da matsala ta fitsarin kwance daga shekara 3 zuwa shekara 5 ko shekara 7, yaro ya kai wannan munzalin bai bar fitsarin kwance ba, to ga yanda za a yi masa, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci zai bar yin fitsarin kwance. Abin da za a yi ba abu ne mai wahala ba. Za a samo zuma mai kyau tatacciya, za a riƙa ɗiban cikin teaspoon, ƙaramin cokali, za a riƙa ba wa yaro wanda yake fitsarin kwance zai sha da safe kafin ya ci komai. Za a fara ba shi zuma ya sha teaspoon, ma'ana cikin ƙaramin cokali, ya sha da safe kafin ya ci komai. Sannan da daddare idan ya zo kwanciya, bayan ya ci abinci ya yi komai zai kwanta, za a ba shi cikin ƙaramin cokali shi ma teaspoon, ma'ana zai sha sau biyu a rana, da safe kafin ya ci komai, sannan da daddare kafin ya kwanta. To insha Allahu aka yi wannan tsawon sati 1 zuwa sati 2, yaro zai bar fitsarin kwance insha Allahu. Sannan ga manya waɗanda suke fama da matsala ta fitsarin kwance, wannan mun yi bayanin su a baya. Saboda haka idan mutum babba ne ko kuma yana da wani ɗan uwa wanda ya girma ya balaga amma bai daina fitsarin kwance ba, shi ma akwai bayani da muka yi. Idan mutum yana buƙata, akwai link za mu sa a description, mutum zai iya dubawa domin amfani da wancan fa'ida da muka yi bayani a baya. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, idan ana amfanuwa kasancewa da shirye-shiryenmu a kullum, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.